Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dalilai uku da zai yi wahala Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya ƙwace sarauta daga hannun Muhammad Sanusi na biyu. Sannan kuma ku ji yau Talatan nan ne kwamiti da Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta mika wa kudirin dokar gyara fuska ga masarautu zai fara zaman saurari ra'ayin jama'a game da dokar da za ta shafi ƙananan hukumomi da masarautu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yau Talatan nan ne kwamitin da Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta mika wa kudirin dokar gyara fuska ga masarautar da masarautu zai fara zaman saurari ra'ayin jama'a game da dokar da ta shafi ƙananan hukumomi da masarautu. Tun da farko gwamnatin jihar ta ce za ta yi gyara ne ga sashi na 76 kashi na biyu na dokar ƙananan hukumomin jihar ta shekarar 2008. An riga an yi wa dokar karatu na farko da na biyu a wani zama da aka yi a ranar Talata a makon jiya, inda ake sa ran da kudirin ya zama doka. Karfin ikon damawa da cire hakimai da dakacai zai koma ƙarƙashin ikon gwamnan jihar Sokoto maimakon sarkin musulmi. Dokar ta shafi damar da sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ke da ita kan naɗa hakimai dakacai kai tsaye, inda ikon hakan zai koma hannun gwamnan jihar da zarar dokar ta tabbata. Sai dai lamarin ta haifar da cece kuce, inda jama'a da dama a Najeriya suka bayyana matakin da shirin rage ƙarfin iko mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. Daga cikin waɗanda suka mayar da martani har da ƙungiyar musulmai ta Najeriya, wato Morin, da ta bayyana cewa taɓa kimar sarkin musulmi tamkar taɓa rawanin musulman Najeriya ne. Hakan kuma cikin jawabin da ya gabatar a ranar Litinin a makon jiya a wajen wani taro kan matsalar tsaro da ke addabar jihohin arewa maso yammacin Najeriya, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima shi ma ya ce dole ne a kare martaban sarkin musulmi. Wannan ma ya jawo wasu 'yan majalisa na ɓangaren jam'iyyar hamayya ta PDP a jihar sun bayyana cewa babu wani muhimmanci ga sabuwar dokar face wata manufa ta bita da kulle irin na siyasa. A cewar su, gwamnatoci da dama sun bar dokar a yanda take, cewa sarkin musulmi ne mai alhakin naɗa da cire sarakuna da hakimai ke ƙarƙashin ikonsa, ba gwamnan jiha ba. Sai dai a wani martanin da ya mayar, gwamnatin jihar ta Sokoto ta ce dokar da aka yi wa karatu na farko da na biyu ta kuma mika ga kwamitin da zai gudanar da saurari ra'ayin jama'a a ranar Talatan nan ba ta da wani manufa face mayar da tsarin naɗin hakimai da dakace zuwa yadda ya kasance tun fil azal. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Sambo Bello ya ce dokar kawai za ta sake dawo da tsarin yadda ake amfani da shi ne a gwamman shekaru da suka gabata. Idan za a iya tunawa, a baya cikin watan Afrilu gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Ahmed Aliyu ta ɗauki matakin sauke hakimai 15 da ƙananan huku daga makaminsu. A cikin wata sanarwa da gwamnan jihar ya fitar a ranar 23 ga watan Afrilun shekarar nan, wadda ta samu sa hannun sakataren yaɗa labaran ofishin gwamnan jihar Abubakar Bawa, ta ce an sauke su ne bisa dogaro da shawarwarin kwamiti da gwamnatin jihar ta kafa domin sake duba naɗe-naɗen sarauta da sauya wa kaddarorin gwamnati suna. Sanarwa ta ce hakiman da abin da ya shafa sun haɗa da Anguwar Lele da Yabo da Wamako da Tulluwa da Ilela da Dogon Daji da Kebbi da Alkamu da kuma Giyawa da sauransu. An zargi wasu da rashin biyayya ga gwamnati da neman rura wutar rashin tsaro da mallakar kaddarorin gwamnati ta haramtacciyar hanya, sai kuma waɗanda aka ce an cire sanadiyar rashin bin ka'ida wajen naɗin su ko kuma rashin samun karɓuwa tsakanin al'ummarsu. Wannan saurari ra'ayin jama'a da ya haɗa da ɓangarori daban-daban, sun haɗa da na gwamnatin jihar da malamai da masana shari'a da sauran al'umma, shine zai iya zama zakaran gwajin dafi makomar wannan doka da aka mayar da hankali a kai. Dokar da ake ganin ƙarfin ikon masarauta na son komawa ga hannun gwamnan jihar ta Sokoto. Tun a watan Mayun baya da Abba Kabir Yusuf ya mayar da shi Muhammad Sanusi na biyu ya kama aiki a babban fada da ke Ƙofar Kudu, yayin da Aminu Ado Bayero ya zauna a fadar Nasarawa. Babban kotun tarayya mai zamanta a Kano ta soke maido da Muhammad Sanusi na biyu da sauran matakan da gwamnatin jihar ta ɗauka na aiwatar da dokar masarautun 2024. Sai dai duk da hukuncin kotun, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafe cewa Muhammad Sanusi na biyu ne halattaccen sarkin Kano. A wannan rahoto, Legit ta yi duba kan.
Abin da ke faruwa kuma ta tattaro dalilin da zai sa da wahala Aminu Ado Bayero ya kwato sarauta daga hannun Muhammad Sanusi na biyu. Na farko shine ƙarfin ikon gwamnatin jihar Kano. A doka, naɗa sarakunan alhaki ne da ya rataya a wuyan gwamnatin jiha, kuma wannan takaddama gwamnan Kano tana goyon bayan Muhammad Sanusi na biyu. Legit ta gano cewa manyan kotunan tarayya ba su da hurumin tsoma baki a harkoki da suka shafi sarauta. Doka ta ɗora nauyin kula da harkokin sarakuna kan gwamnatocin jiha ne domin taka musu birki a duk lokacin da suka yi kuskure. Na biyu kuma shine tasirin gwamnoni kan sarakunan gargajiya. A shekaru sama da 20 da suka gabata, ƙarfin iko da tasirin sarakunan gargajiya ta dusashe idan aka kwatanta da ƙarfin kafin samun yancin kai da bayan yanci da 'yan shekaru. Juyin mulki na farko da aka yi a shekarar 1966 shine tangarɗa na farko da sarakunan suka samu tasirinsu ya fara raguwa. Sauya fasalin ƙananan hukumomi da aka yi a shekarar 1976 ya kara kawo cikas ga sarakuna a Najeriya, inda aka tuɓe masu ƙarfi da soke dogaro da shi a kundin tsarin mulki. Lokacin da aka yi wa kundin tsarin mulkin garan bawul a shekarar 1999, babu wata doka da aka ware kan sarakuna, amma a 'yan shekarun nan an yi kiraye-kiraye ya kamata a samu kariyar doka. A shekarar 2019 sarakuna sun yi yunkurin domin a mallaka su a kundin tsarin mulki, inda suka kafa wani kwamitin haɗin gwiwa wadda ya mika buƙatar su ga majalisar tarayya, kamar yadda Premium Times ta kawo. Sai dai har yanzu sarakuna na ƙarƙashin dokokin sarauta da gwamnatocin jihohi suka zantar, wadda ya sa gwamnoni ke yadda suka ga dama wajen naɗa sarakuna ko kuma sige su. Na uku shine Tinubu ba zai biye wa Ganduje ba. Sanin kowa ne Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje makusantan juna ne a siyasa kafin saɓani ya raba su a shekaru da suka gabata. Duk da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero na takamar Ganduje, tsohon gwamna kuma shugaban jam'iyyar APC na tare da shi, da yiwuwar Bola Ahmed Tinubu ba zai yarda da goya bayan Ganduje ba. Ga dukan alamu shugaban kasa ba zai tsoma baki a takaddamar sarautar Kano ba saboda kar hakan ya taba masa siyasarsa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.